Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Tsatsuba na uku wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Tsatsuba, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda sai ki yi tunani bisa wannan alfarma da na nema a wajenki, kuma ki tuna cewar kin taɓa neman alfarma a wajena kuma na yi miki. Tun da kin sa na ‘yanta matan zuri'arku daga matsayin bayi sun koma kuyangi. Idan har kika yi mini wannan alfarma guda ɗaya da na nema a wajenki, babu mamaki Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Tsatsuba littafi na uku, ci gaban labarin mazan jiya. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Shardas ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar. Ita kuma ta bi shi da kallo kawai cikin alamun tsananin damuwa da tashin hankali. Kamar yadda Sarki Shardas ya buƙata, haka al'amarin ya kasance. Wato daga wani rana suka ci gaba da renon juna biyun nata tare. Ya zama na cewa fiye da rabin rana Sarki Shardas na ɓata lokacinsa tare da Shadila. Yana ba ta kulawa, ko yaya ya ga wani abu na damunta, take zai tura a kirawo likitoci su duba ta. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kwana a tashi sai cikin Shadila ya tsufa, ya zama na cewa ba ta iya yin komai da kanta, sai dai a yi mata. A ranar da cikin ya cika wata 9 da kwana 9 ne naƙuda ta zo mata. Tana fara naƙudar sai kawai aka ga yanayi ya sauya, ba tare da wanzuwar hadari ko tasowar iska ba, sai aka ji an fara tsawa da walƙiya. Al'amarin da ya razana jama'a kenan, aka kama guje-guje. A wannan lokaci da rana ne tsaka ana ta gabatar da hidimomin yau da kullum. Nan fa kasuwa ta watse, jama'a suka rinƙa rugawa zuwa cikin gidajensu suna rufe ƙofofi. Wasu kuma suka ruga zuwa fada domin a sanar da sarki abin da ke faruwa, domin ana zaton ko allolin da ake bautawa ne a ƙasar suka yi fushi za su hallakar da mutanen ƙasar. Ko da jama'a suka iso fada, sai suka iske Boka Marwas a tsaye a tsakiyar fadar, shi kaɗai fuskarsa a murtuke yana muzurai. Ko daga haka sai jama'a suka zube ƙasa a gabansa. Aka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Wani tsoho mai shekaru da yawa ya ɗago kai ya dubi Boka Marwas ya ce, "Ya kai dirkar birnin Romania, wannan kuma wace irin masifa ce ta zo mana? Ta yaya tsawa mai ban tsoro gami da walƙiya suke faruwa a sararin samaniya alhalin babu ko alamar hadari?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Marwas ya bushe da dariya. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Boka Marwas ya turɓuna fuskar sai ya ce, "Matar sarki ce za ta haihu yau, za ta haifi wani yaro ɗan baiwa, wanda sunansa zai shahara a ko'ina a cikin wannan duniya. Daga yau za a sami yalwar arziki a wannan birni namu mai albarka. Za a sami zaman lafiya da kwanciyar hankali irin wanda ba a taɓa samu ba har zuwa ranar da wannan yaro zai yi wata tafiya, ma'ana ya fita daga cikin wannan gari namu." Ko da jin wannan batu sai mutane suka rasa abin da za su yi tsakanin murna da baƙin ciki, domin ta leƙo ne ta koma. Babban abin da ya dugunzuma hankalin mutane cikin bayanin Boka Marwas, sun ji cewar da zarar wannan yaro da za a haifa ya bar birnin, duk farin ciki zai yi. Don haka sai wasu suka fara tunanin to ai gwara rashin haihuwar yaron da dai a shiga farin ciki da farko, a ƙarshe kuma a shiga tasku. Nan fa mutane suka kama kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ana cikin wannan hali ne aka yi wata irin tsawa mafi ƙarfin gaske wacce ta firgita komai da kowa har gidajen birnin gaba ɗaya.
Sai da ya rawa. Ƙasa ta yi girgiza, bishiyoyi suka kama cin wuta, dabbobi suka kama guje-guje suna shigewa maɓoya. Mutane kuwa suka ruɗe, suka ɗimauce kamar za su haukace. A daidai wannan lokaci ne kuma masu sauraro suka ƙara gyara zamansu domin su ci gaba da jin wannan shahararren labari. A kuma daidai wannan lokaci ne kukan jaririn Shadila ya cika birnin gaba ɗaya har da amsa kuwa zuwa cikin dazuzzuka. Faruwar hakan ke da wuya sai aka kece da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wata irin iska mai daɗin sanyi ta rinƙa kaɗawa kamar ana cikin tsakiyar damina. Alhalin ana rani ne kuma a lokacin zafi ya addabi mutane. Faruwar wannan sabon yanayi ke da wuya sai murna ta kama kowa gami da mamaki. Nan fa jama'a suka ci gaba da cincirindo a ƙofar gidan sarautar birnin. Kowa burinsa shine ya yi arba da wannan sabon jariri da aka haifa, ko ya sami tabarrakinsa, domin tuni kowa ya gama yarda cewa wannan jariri ɗan baiwa ne tun daga shi ni'ima ta sauka a birnin a irin lokacin da ba a taɓa samun ta ba. Shi dai wannan ruwan sama da ya sauka ba ruwa ba ne daga Allah, ruwa ne daga shaiɗanu, domin kawai su juyar da hankalin mutanen da ke wannan nahiya, su daɗa dulmiyar da su a cikin hanyar ɓata mabayyaniya, tunda sun yi imani da shaiɗanun a matsayin ababen bautarsu. Bayan ƙofar fada ta cika maƙil da mutane, ana ta turereniya, gashi ruwan sama na dukan mutane, sanyin iskar da ke kaɗawa har ya fara addabar jama'a, amma saboda naci sun ƙi su tarwatse. Sai tsulum aka ga Sarki Shardas ya fito ta cikin gidan sarautar ɗauke da jaririn Shadila a kan tafin hannayensa. Jaririn tsirara yake, ko al'aurarsa ba a rufe ba, ga sabon yankan cibi a jikinsa. Ruwan saman na ta dukan jaririn amma ko a jikinsa, sai dariya yake ƙyaƙyatawa yana ta wutsil-wutsil irin ta jarirai masu ƙoshin lafiya. Ko da Sarki Shardas ya iso gaban dandazon jama'a sai ya ɗaga jaririn sama ya yi kuwar murna. Take jama'a suka amsa masa kuwar, muryoyinsu suka cika birnin gaba ɗaya. Sai da aka yi haka har sau uku sannan Sarki Shardas ya miƙa wa Boka Marwas jaririn ya karɓa. Ya fuskanci jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar wannan birni na Romania, ku yi sani cewa yau allolinmu sun dubi kukana, sun ba ni ɗa alhalin na shafe shekara da shekaru ina neman haihuwa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan ɗa da na samu rahama ne ga ƙasarmu gaba ɗaya. Don haka ina son kowa ya ƙaunace shi kamar yadda zai ƙaunaci ɗan cikinsa." Ko da Sarki Shardas ya zo nan a zancensa, sai jama'a suka amsa masa da cewar sun yi alkawari za su so wannan ɗa tamkar ɗan cikinsu. Cikin matuƙar murna Sarki Shardas ya juya ya dubi Boka Marwas ya miƙa masa hannu domin ya karɓi jaririn. Kawai sai ga fuskar Boka Marwas a murtuƙe babu annuri. Nan dai ya karɓi jaririn ya sallami jama'a, kowa ya watse aka tafi ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Bayan jama'a sun watse sai Sarki Shardas da Boka Marwas suka juya suka nufi cikin gidan sarautar suna masu jera kafaɗa. Tsawon ɗan lokaci suna tafiya ɗayansu bai ce uffam ba. Sai Sarki Shardas ya dubi Boka Marwas ya ce, "Ya kai abin dogaro na, ya kai shamakin da ke tsakanina da allolinmu. Ina son ka gaya mini dukkan dalilin da ya sa ka murtuƙe fuskarka a lokacin da na umarci jama'a da su so wannan jariri na Shadila." Ko da jin haka sai Boka Barwas ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan ya dubi Sarki Shardas cikin alamun takaici da damuwa ya ce, "Ya shugabana, ai wannan abu da ka yi shine babban kuskurenka na farko akan wannan yaro da aka haifa. Shin ka manta ne cewa a duniya kaf ba ka da wani maƙi wanda ya fi wannan yaro? Shin ka manta ne cewa a halin yanzu yana matakin ɗanka ne na cikinka? Tabbas kuma za su so ya gaji karagarka a nan gaba. A lokacin da ni da kai za mu yi shiri mu tafi neman hular lamsara, shi ne zai hau karagarka ta mulki, kuma idan muka je muka samo hular lamsara muka dawo, sauke shi daga kan karaga ba abu ba ne mai sauƙi. Duk da cewar za mu iya hallaka shi farat ɗaya a wannan lokaci, za mu iya hallaka shi farat ɗaya a wannan lokaci, za mu fuskanci fushin jama'a. Domin a sannan suna ƙaunarsa fiye da kai, kuma suna matuƙar jin daɗin mulkinsa. Dole ne sai dai mu hallaka shi a sirrance ta yadda babu wanda zai gane cewar da sa hannunmu. Ni abin da nake so da kai kawai shine duk yadda za a yi kada ka kuskura wannan yaro ya san cewa ba kai ba ne ubansa ba har izuwa tsawon shekaru 7 da za ka rabu da shi.
Akwai ragowar kurakurai guda biyu waɗanda ba na son ka yi kuskuren aikata su a nan gaba. Domin idan ka aikata su, to fa ko da ka mallaki hular lamsara, sai mun sha baƙar wahala kafin mu sami nasarar hallaka wannan yaro. Kuskuren kuwa shine kada ka kuskura ka bari son wannan yaro ya shiga ranka, domin hakan za ta iya faruwa. Don yaron zai iya tasowa da tsananin farin jini da shiga rai. Akwai wani magani da zan baka ka rinƙa sha bayan kowane kwana 30. In dai kana shan wannan a kan lokaci, babu yadda za a yi son wannan yaro ya shiga ranka. Shi kuwa kuskuren da za ka yi na uku, ba yanzu zan sanar da kai ba, sai idan lokacin da ya dace ka sani ya yi. Kurji wannan batu sai jikin Sarki Shardas da na jarumi El Najib ya yi sanyi. Yana mamaki da tunani har suka kulle a cikin gidan sarautar, bai ƙara cewa uffan ba. Da ranar suna ta zagayo, sai aka yi gagarumin taro. Aka gayyaci sarakuna, attajirai, bokaye, jarumai da sauran manyan mutane na nahiyar gaba ɗaya. Boka Barwas ne ya raɗa wa jaririn suna Yarima Hulkas. Sai da aka kwana 21 kullum ana gabatar da walima a gidan sarki. Abinci da abin sha kuwa sai da aka yi ta almubazzaranci da su tamkar a bola ake tsinto su. Hatta talakawan gari ma sai da suka rinƙa shirya walima tsawon wannan kwanaki. Sarki Shardas a cikin tsananin farin ciki yake, kai ka ce Yarima Hulkas ɗansa ne na cikinsa, wato jininsa ne. Daga wannan rana wani abin mamaki ya fara wanzuwa a cikin birnin. A cikin birnin Romania ya zama na cewa fatake suna ta tururuwa a cikin birnin, suna tahowa daga manyan ƙasashe na duniya, suna kafa tushen kasuwancinsu a birnin. Nan fa kasuwanci ya sami gagarumar bunƙasar da bai taɓa yi ba a nahiyar gaba ɗaya. Nan talauci da fatara suka yaye, arziki ya yawaita a hannun talakawa. Kayayyaki iri-iri aka yi ta shigowa da su birnin da hajoji kala-kala. Kai irin kasuwancin da baya juyawa ma a nahiyar fiye da shekaru ɗaruruwa da suka shuɗe, sai da aka zo da shi ana yin su tamkar dama can an saba da su. Al'amarin Shadila kuwa ita ma ta tsinci kanta a cikin sabuwar rayuwa ta farin ciki, tamkar ba ta taɓa tsintar kanta a cikin wata damuwa ba. Amma da zarar ta tuno da mahaifin Hulkas na gaskiya, wato Hailur, sai ta kafe kanta a cikin ɗaki ta yi ta kukanta ta more, ba ta yarda sarki ya san halin da take ciki. Duk da cewar Sarki Shardas ya fara shan wannan magani wanda Boka Barwas ya bashi don kada soyayyar Hulkas ta shiga ransa, sai ya ji yana ƙaunar Hulkas ɗin tamkar ɗansa ne ba na wani ba. A ranar da ya sha maganin ne kaɗai yake jin ya tsane shi, domin a ranar ne yake tunawa da cewar nan gaba fa wani yaro ne zai kashe shi muddin bai riga shi mallakar hular lamsara ba. A wannan rana daga safiya zuwa dare Sarki Shardas baya kusantar Shadila don kada ma ya yi arba da jarumi Hulkas, domin zai iya hallaka shi nan take, saboda zuciyarsa tana tafarfasa ne tamkar za ta ƙone bisa jin tsananin ƙiyayyar Hulkas a cikin zuciyarsa, kuma jikinsa na tsuma da kirma, yana jin kamar idan bai kashe jariri Hulkas ba zai mutu ne a ranar. A kwana tashi Sarki Shardas yana kiyayewa gami da jure duk irin abin da zuciyarsa ke raya masa akan wannan yaro Hulkas, har dai aka sami tsawon shekara 3. A sana ne ya tsinci kansa a cikin tsananin so da ƙaunar Yarima Hulkas, har ma yana ji kamar ba zai iya rayuwa ba idan babu shi. Wani iko na Allah kuma sai shi ma yaro Hulkas ya shaƙu da Sarki Shardas, ya zama na cewa ya shaƙu da shi fiye da yadda ya shaƙu da uwarsa Shadila. Har ta kai cewa ko abinci baya yarda ya ci sai tare da Sarki Shardas, in ba haka ba kuwa sai dai ya kwana da yunwa. Shi ma Sarki Shardas ɗin baya iya cin abinci shi kaɗai idan ba tare da Hulkas ba. Kai hatta telan da yake yi wa Sarki Shardas ɗinki iri ɗaya da na Hulkas yake ɗinka musu kullum. Sai daga ga sun yi anko sun zo fada tare sun zauna a kan karagar mulki. Duk rana babu abin da yake raba su kullum. Sai bayan Hulkas ya yi barci a kan ƙirjin Sarki Shardas, sannan Shadila ke ɗauke shi ta yi masa shimfiɗa a kusa da gadon sarki, domin ko a cikin dare idan ya farka bai ga sarki ba, sai dai ya fashe da kuka, kuma babu mai iya rashinsa ya yi shuru face sarkin ɗin. Ita kanta Shadila a lokacin da ta ga shaƙuwar sarki da Yarima Hulkas ta wuce saninta, ta wuce duk tunanin mai tunani. Sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta ji zuciyarta ta fara yi mata gargaɗi.
Kada ta kuskura ta sanar da Yarima Hulkas asalin abin da ke tsakaninsu a nan gaba idan Hulkas ya girma. A duk sa'ad da ta tuno da alƙawarin da ta ɗauka na rufe wannan sirri da kuma gargaɗin da Sarki Shardas ya yi mata da matakin da ya ce zai ɗauka idan ta tona sirrin, sai hankalinta ya dugunzuma, ta yi ta kukan baƙin ciki. Haka dai aka ci gaba da wannan rayuwa har Yarima Hulkas ya cika shekara 6, ya zama na cewa gaba ɗaya mutanen ƙasar Romania suna matuƙar ƙaunarsa, kai ba ma 'yan ƙasar ba, hatta baƙi sonsa suke saboda kyawunsa da farin jininsa da kuma kyawawan halayensa da irin hankalin da Allah ya bashi, tamkar bai kasance yaro ƙarami ba. Sannan gashi Allah ya bashi jin ƙai da tausayin talakawa, saɓanin Sarki Shardas wanda ya kasance ƙasurgumin azzalumin bawa. Gaba ɗaya zaluncin da Sarki Shardas ke yi wa talakawa sai da Yarima Hulkas ya hana shi, kamar matsa musu wajen karɓar haraji mai yawa, kai su mame na mamayar bazatu, a kamo bayi, a kwashe dukiyar talakawa. Sai da ya kai cewa duk inda Yarima Hulkas ya gifta a cikin nahiyar ƙasar, sai dai kaga jama'a suna ta yi masa kirari da sarkin gobe. Yadda ake masa ladabi, biyayya da girmamawa kuwa, ko Sarki Shardas ba a yi masa haka, duk da cewa kuwa ana tsananin tsoronsa hatta a cikin gidan sarautar kuwa. Bayi, barori, kuyangi da dakaru ma suna bin umarnin Yarima Hulkas tamkar Sarki Shardas ne yake ba su umarnin. Kai sai da ta kai cewa Yarima Hulkas yana zartar da abubuwa da yawa ba tare da ya yi shawara da sarki. Ko da kuwa shi Sarki Shardas baya son wannan abu, ba zai ce uffan ba, bari ya hana shi. Ashe duk wannan abu da ke faruwa tsakanin Sarki Shardas da Yarima Hulkas, Boka Barwas na lura da shi, amma sai ya shiru bai ce ƙala ba. Wata rana da yammaci, Sarki Shardas na tsaye a can saman ginin wata baranda da ke cikin harabar gidan sarautar, sai hango Yarima Hulkas tare da mahaifiyarsa Shadila sun fito rangadi. Suna kewaye cikin gidan sarautar, suna ta rabawa bayi, dakaru, barori da kuyangi kyaututtuka na suturori kala-kala. Ko daga nan wani al'amari sai ran sarki ya ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Ya tuna cewa tun da fa aka haifi wannan yaro Hulkas, rayuwar ƙasar gaba ɗaya ta sauya. Duk wani iko nasa, kwarjininsa da tsarin mulkinsa ya dakushe, ya zama kamar mutum-mutumi, sai abin da Hulkas ya zartar a faɗa shi ake bi. Su kansu fadawan Sarki Shardas ba sa karɓar umarninsa sai abin da Yarima Hulkas ya zartar, domin gaba ɗayan sarakai, attajirai da talakawa sun ɗauki Hulkas fiye da kima, wasu ma gani suke yi kamar ya cancanci a bauta masa kamar yadda ake bauta wa sauran alloli na ƙasar, saboda ganin irin abubuwan al'ajabin da suka faru daga sa'ad da aka haife shi kawo yanzu. Duk da cewa Yarima Hulkas ya sami wannan dama da ɗaukaka, bai ɗauki wani girman kai ba ya ɗora wa kansa ba, kuma hakan bata sa ya raina mahaifinsa Sarki Shardas ba, face ma tsananin sonsa da yake ƙaruwa a cikin ransa. Duk abubuwan da Yarima Hulkas ya yi a fada ko ya sa aka zartar a ƙasar, sai ya je ya sanar da sarki a yayin da sarki ke keɓe, kuma ya tambaye shi idan akwai gyara a cikin abubuwan da ya aikata domin ya je ya gyara. Ko sau ɗaya Sarki Shardas bai taɓa nuna cewar akwai abin da Hulkas ya yi na ba daidai ba, bare ma ya nuna masa fishinsa a zahiri ko a baɗini. Haka kuma duk abubuwan da Yarima Hulkas ke yi ba su sa shaƙuwarsu ba da sarki ta sami rauni ba, face ma ƙaruwa da take yi a kullum. Su kansu fadawan Sarki Shardas da duk masu faɗa aji a ƙasar suna matuƙar mamakin yadda wani al'amari ya kasance, domin ko a mafarki babu wanda ya taɓa zaton cewa akwai wani mahaluki wanda zai zo ya iya sauya halayen Sarki Shardas haka. Sarki Shardas na tsaye a can saman barandar gidan sarautar, ya hango Yarima Hulkas da mahaifiyarsa Shadila suna ta raba kyaututtuka da suturori ga hadiman gidan sarautar. Sai tsulum ya ga Boka Barwas ya bayyana a gabansa. Take Boka Barwas ya risina ya kwashi gaisuwa, sannan ya juyo ya leƙa ƙasan barandar, ya dubi Yarima Hulkas da mahaifiyarsa. Boka Marwas ya ɗago kai ya dubi Sarki Shardas yana mai ajiyar zuciya. Cikin alamun takaici ya ce, "Ya shugabana, hakika in ba don ina kusa da kai ba, da tuni ka tafka babban kuskura da za mu hallaka gaba ɗaya. Duk da cewa kana shan wannan magani da na baka a ƙarshen kowane wata.
Ƙaunar yaron nan a cikin ranka ta gama yin ƙatutu, idan har ba ka yi da gaske ba, maƙiyinka zai samu nasara a kanka. Kurjin wannan batu sai idanun Sarki Shardas suka zazzaru, zuciyarsa ta kufalo har fuskarsa ta kama yatsune saboda fishi. Ya dubi Boka Marwas ya ce, "Ya kai dirkar birnin Romania, kai sani cewa har gobe ban manta asalin Yarima Hulkas ba. Na sani cewa ba ni da wani maƙiyi a doron ƙasa wanda ya fi shi, don haka duk wannan soyayya da nake yi masa ta banza ce. Tun da lokaci kawai nake jira wanda za mu tafi neman hular lamsara. Da ita ne kaɗai zan sami nasarar hallaka wannan yaro kamar yadda ka faɗa." Lokacin da Sarki Shardas ya zo nan a zancensa, sai Boka Barwas ya tuntsire da dariyar farin ciki. Sautin dariyar tasa ne ya janyo hankalin Yarima Hulkas da Shadila da su jarumi El Najib suka hango su. Cikin tsananin farin ciki Yarima Hulkas ya baro Shadila a inda take tsaye, ya rugo da gudu zuwa kan matattakalar bene da za ta kai shi inda su Sarki Shardas suke. Ko da Sarki Shardas ya hango Yarima ya taho gare shi, sai shi ma ya tare shi. Hulkas na haɗa idanu da Boka Marwas, sai ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Wani irin tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Dama duk sa'ad da Yarima ya yi arba da Boka Barwas sai ya ji haka. Hulkas ya janye jikinsa daga cikin na Sarki Shardas ya ce, "Ya kai abana, ka yi sani cewa yanzu nake shirin na tafi zuwa turakarka. Bayan mun gama raba kyaututtuka ga hadiman gidan nan, na nemi wata alfarma guda ɗaya a wajenka." Ko da ji wannan batu sai Sarki Shardas ya yi murmushi ya ce, "Haba ya kai ɗana, shin ka taɓa neman wata alfarma ne a wajena na hana ka? Ai duk abin da ka ji zuciyarka tana da muradi, ka yi, na yi maka izini. Muddin wannan abu ba zai zubar mana da kimarmu da mutuncinmu ba. Yanzu sanar da ni alfarmar da kake so ne maka." Hulkas ya yi ajiyar zuciya yana mai sunkuyi da kansa ƙas cikin alamun kunya da damuwa kamar ba zai iya magana ba. Sannan ya ce, "Ya kai abana, ka sani cewa tun da aka haife ni a birnin nan ban taɓa zuwa ko da wani garin ba daga cikin sauran manyan biranen da ke ƙasar nan tamu ba. Labari ya zo mini cewar hakimin birnin Istanbul ya shirya gagarumar gasa ta jarumtaka, kuma an gayyato manyan jarumai daga ɓangarori da yawa na duniya. Lallai ina son na halarci wannan gasa, domin a rayuwata babu abin da nake so sama da ganin mutum mai jarumtaka da iya yaƙi. Na daɗe ina roƙonka akan ka koya mini yaƙi a matsayina na jarumin da zai shahara a wannan nahiya tamu, amma ka ƙi, kuma baka taɓa gaya min dalili ba. Tunda ba ka son ka sanar da ni dalilin, ni ma ba na buƙatar na sani. Ni dai yanzu ka amince mini ne wannan tafiya zuwa birnin Istanbul." Ko da Yarima Hulkas ya zo nan a zancensa, sai Sarki Shardas ya ji hankalinsa ya dugunzuma ainun. Don haka sai yunƙura da nufin ya juya ya dubi Boka Marwas domin ya nemi shawararsa. Amma sai Yarima Hulkas ya kama hannayensa ya ce, "Ya kai abbana, ka yi sani cewa bai kamata a samu shamaki ba a tsakanin ɗa da mahaifi ba, muddin wannan ɗa ya kasance jinin mahaifinsa. Babu buƙatar ka yi shawara da wani akan alfarmar da zan nema a wajenka, tunda dai na fi ƙarfinta a wajenka." Ko da wannan batu sai jikin sarki ya yi sanyi. Kafin ya buɗi baki ya ce wani abu, sai Boka Marwas ya tari numfashinsa ya dubi Hulkas ya ce, "Haba ya kai Yarima, ai bai kamata ka ce za ka fita daga cikin birnin nan ba, ka je wani wuri ba, tunda ka san cewa bincike ya nuna cewa duk ranar da kai dogon zango ƙasar nan za ta shiga cikin fari da annobar talauci." Kafin Boka Marwas ya gama rufe bakinsa, tuni shi ma Hulkas ya tari numfashinsa yana mai cewa, "Amma ai cewa aka yi sai idan na fita daga cikin yankin ƙasar nan gaba ɗaya, sannan hakan za ta faru. Ya kai Marwas, ka yi sani cewa kana da iyaka a tsakanin ɗa da mahaifi, don haka bai kamata ka wuce gona da iri ba." Yarima Hulkas ya yi wannan furuci ne fuskarsa a murtuke yana mai hararar Boka Marwas, amma da ya dubi Sarki Shardas sai fuskarsa ta juye zuwa annuri. Kawai sai Sarki Shardas ya maida masa da martanin murmushi. Ya ce, "Je ka abinka ya kai ɗana, lallai na yi maka izinin ka tafi zuwa birnin Istanbul domin idanunka su more da kallon abin da zuciyarka ke so." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Hulkas, ya rungume Sarki Shardas yana mai yi masa godiya. Nan take Yarima Hulkas ya janye jikinsa daga cikin na Sarki Shardas Ya koma wajen mahaifiyarsa Shadila, yana riskarta ya rungume ta yana mai mata bisharar cewar sarki ya amince masa ya yi wannan tafiya. Nan take ita ma Shadila ta cika da farin ciki, amma ko da ta ɗago kai ta yi arba da fuskokin Sarki Shardas da na Boka Marwas, ta gansu a murtuƙe babu annuri, sai hankalinta ya tashi. Nan da nan cikin sauri ta kama hannun Yarima Hulkas ta ja shi suka juya da baya. Suna komawa cikin gidan sarautar, cikin alamun tsananin fushi Boka Marwas ya dubi Sarki Shardas ya ce, "Wannan shine kuskure na uku wanda na gaya maka cewar kada ka aikata shi, amma gashi idanunka sun rufe saboda soyayyarsa ka aikata shi." Ko da jin wannan batu sai Sarki Shardas ya juyo da sauri ya fuskanci Boka Marwas cikin tashin hankali ya ce, "Ban gane abin da kake nufi ba yanzu, saboda kawai na bar Yarima Hulkas ya je yi kallon gasar jarumtaka a birnin Istanbul shine na aikata babban kuskure?" Marwas ya ce, "Ƙwarai kuwa, rashin aiki da shawarata ya sa ka aikata babban kuskure na uku wanda nake ta ƙoƙarin hana ka. Ai tun da dai ka fahimci cewar ban son ka bar yaron nan ya yi wannan tafiya, bai kamata ka bar shi yi ta ba. Bincike ya nuna mini cewa Yarima Hulkas zai sami wata babbar dama ta yaƙar mu a cikin wannan tafiya da zai yi, amma kuma a dalilin tafiyan ne shi ma zai sadu da abin da zai zamo sanadin ajalinsa a nan gaba." Lokacin da Sarki Shardas ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya ji kamar ya kirawo Yarima Hulkas ya ce da shi ya janye izinin da ya bashi na yin wannan tafiya, amma kuma sai ya ji ba zai iya ba. Kafin ya buɗi baki ya ce wani abu, sai kawai ya ga Boka Marwas ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Cikin alamun tsananin damuwa Sarki Shardas ya juya ya sauka daga kan matattakalar barandar ya nufi cikin gidan sarautar, zuciyarsa cike da sake-sake da tunani. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, wai shin yaya aka yi nema har ya bari son Yarima ya shiga zuciyarsa, alhalin ya san cewa ba jininsa ba ne, asali ma ba shi da maƙi wanda ya fi shi a doron ƙasa. Tunda komai daren daɗewa sai ya nemi ɗaukar fansar ran mahaifinsa Hailor a kansa. Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, hakika babu abin da ya fi soyayya haɗari a wannan duniya, domin inda tun farko bai kamu da son Shadila ba, tun sa'ad da ya kashe mijinta ba, ita ma zai kashe ta. Da shi kenan ya huta da fargabar komai. Don da yanzu nan bata haife masa alaƙaƙai ba, kuma ƙadangaren bakin tulu wato Yarima Hulkas. Maimakon Sarki Shardas ya wuce zuwa turakarsa, sai ya wuce zuwa turakar Shadila kai tsaye. Duk inda ya ratsa sai dai ka ga hadimai suna zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Da isarsa ɗakin sai iske Shadila tare da Hulkas a zaune cikin nishaɗi da farin ciki suna cin tuffa. A karon farko sai Hulkas ya ga babu cikakken annuri a fuskar Sarki Shardas. Kafin Hulkas ya ce wani abu sai Shardas ya dube shi ce, "Ya kai ɗana, ina son ka ba mu ɗan lokaci zan tattauna da mahaifiyarka." Ko da jin haka sai Hulkas ya miƙe tsaye yana mai yin murmushi. Ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ya ce, "Babu matsala." Fitarsa ke da wuya sai Sarki Shardas ya tura ƙofar ya rufe ta, sannan ya zo dab da Shadila ya zauna ya sumbaci wuyanta. Suka rungume juna suna soyayya. Daga can sai wuf ya janye jikinsa daga cikin nata ya hankaɗa ta ta faɗo ƙasa daga kan kujerar da take zaune, ya tafi makoshinta ya shaƙe ta. Nan take idanunta suka zazzaru suka kaɗa suka yi jawur ta fara kakarin mutuwa. A sannan ne ya sake ta ta zube ƙasa tana numfashi kamar ranta zai fita. Tana mai ƙurawa Shardas idanu. A fusace Shardas ya dube ta ce, "Wannan jan kunne ne na miki gami da tuni bisa alƙawarin da ke tsakaninmu a kan wannan yaro. Za ku yi tafiya tare ke da shi zuwa birnin Istanbul domin halartar taron gasar jarumtaka na duniya da aka saba yi. Idan kika yi amfani da wannan dama kika gaya wa ɗanki sirrin da ke tsakanina da shi a bakacin ranki, ki sani cewa duk abin da zai faru tsakaninki da shi Boka Marwas zai gani a cikin madubin tsafinsa. Yanzu zan fita na barki, kar ki kuskura ki bari ɗanki ya gane cewa na yi miki wani abu." Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya juya ya fice daga cikin turakar. Yana fita sai Shadila ta miƙe zumbur a lokacin da hawayen baƙin ciki da takaici ya zubo mata. Kawai sai ta yi sauri ta ɗauko wani farin kwalli ta sanya a cikin idanunta.
Nan take idanun nata suka washe suka yi fari ƙal, tamkar ba ta taɓa yin kuka ba. Tana ajiye ƙwallon sai ga Yarima ya shigo. Idanunsa sun ga sa'ad da ta ajiye ƙwallon, don haka sai ya zargi cewar akwai wani abu da ya faru tsakaninta da sarki. Domin bai ga dalilin da zai sa ta yi amfani da kwalli ba, alhalin dama can ta gama yin kwalliya. Cikin alamun zargi, Hulkas ya dubi Shadila ya ce, "Ya ke ummina, menene ya faru tsakaninki da abbana? Shin ya gaya miki wata magana ne wacce ta sosa miki rai?" Ko da jin wannan tambayoyi guda biyu, sai Shadila ta yi murmushi ta ce, "Babu wata magana wacce ta sosa mini zuciya, farin ciki ne kawai ya sa ka ga alamun sauyin yanayi a kan fuskata. Domin ya shaida mini cewar za mu yi tafiya ni da kai zuwa birnin Istanbul." Ko da jin haka sai murna ta kama Yarima, ya rungume ta yana mai cewa, "Burina ya cika, ya ki ummina, lallai idanuna za su ga abin da suka daɗe suna mafarkin gani." A wannan rana gaba ɗaya Yarima Hulkas bai sami damar hutawa ba ko tsayuwa a waje ɗaya ba saboda murna, sai kai kawo yake yana ta shirye-shiryen tafiyar da za su yi gobe. Lokacin da dare ya yi, sai bacci ya ƙaurace wa Hulkas da yake a kan gado ɗaya suke kwance tare da Sarki Shardas. Sai Yarima Hulkas ya cika da matuƙar mamaki bisa ganin yadda shi ma Sarki Shardas ɗin ya kasa yin barci, sai juye-juye yake yi kawai a kan gado. Yarima Hulkas ya dubi sarki cikin alamun mamaki ya ce, "Ya kai abbana, wai shin menene ya hana ka bacci ne a yau?" Ko da ji wannan tambaya sai Sarki Shardas ya yi murmushi ce, "Ya kai ɗana, kai yaro ne, don haka baka san ɗacin rabuwa da masoyi ba. Tun da aka haife ka a cikin wannan gidan sarauta ban taɓa rabuwa da kai ba tsawon sa'a ɗaya jal ba. Kullum muna tare dare da rana, hatta kwanciyar bacci ba ta raba mu. Yau gashi an wayi gari za ka yi tafiya ta aƙalla tsawon sati 2. A cikin wani irin damuwa da takaici kake tunanin zan kasance?" Ko da Sarki Shardas ya zo nan a zancensa sai jikin Yarima Hulkas ya yi sanyi. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Bai san sa'ad da ya rungume sarki ba yana mai cewa, "Ya kai abbana, kai sani cewa ni ma ba zan iya rabuwa da kai ba daidai da tsawon daƙiƙa guda ba." Lokacin da Hulkas ya zo nan a zancensa sai shi ma Sarki Shardas jikinsa ya sanyi, ruwan hawaye ya suɓuto daga cikin idanunsa. Ya janye jikinsa daga cikin na Hulkas suka fuskanci juna, yana mai riƙe kafaɗunsa ya ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa ko kaɗan ni ma ba na son abin da zai sosa maka zuciya, kuma babu irin abin da nake so sama da ganin farin cikinka. Amma in ba don haka ba, da tsawon sa'a ɗaya zan kasance a cikin zumuɗi da ɗokin dawowarku lafiya, kai da mahaifiyarka, domin ku ne ginshiƙin rayuwata." Haka dai Sarki Shardas da Yarima Hulkas suka yi ta hira ta bankwana har asubahi ta yi, ta riske su ba su sani ba. A sannan ne Hulkas ya fara gyangyaɗi kafin a jima barci ya ɗauke shi. Faruwar hakan ke da wuya sai Shadila ta shigo sanye da rigar bacci wacce ke bayyana kyakkyawar surar jikinta. Babban abin da ya ɗaure wa Sarki Shardas kai shine bai taɓa ganin murmushin Shadila ba a duk sa'ad da za ta shigo turakarsa da daddare ba sai yau. Tun a farkon ranar da ya sato ta daga sansaninsu ya kawo ta wannan gidan sarauta, saboda ya tabbatar da cewar ta tsane shi kamar yadda ta tsani mutuwarta. Kai tsaye Shadila ta faɗo kan Sarki Shardas ta fara jan hankalinsa domin ya kwaɗaitu da ita. Maimakon ya karɓe ta hannu bibbiyu sai kawai ta ga ya bangaje ta ta faɗi can gefe ɗaya. A kan gadon ya dube ta a fusace ce, "Menene dalilin da ya sa yau kika shigo cikin turakata kina mai murmushi alhalin baki taɓa yi min murmushi ba a duk daren da suka shuɗe na barcinmu?" Ko da ji wannan tambaya sai Shadila ta bushe da mahaukaciyar dariya kamar ba za ta daina ba. Ƙarfin dariyar nata bai sa Yarima Hulkas ya farka daga baccin da yake yi ba mai nauyi ba, saboda kasancewar barcin mai nauyi ne. Daga can sai Shadila ta tsuke bakinta ta daina yin dariyar, tana mai murtuƙe fuska ta dube shi ta ce, "Ya kai mijina na dole, ka sani cewa ban taɓa jin ƙaunarka ba a cikin zuciyata ba, daidai da darajar ƙwayar zarra. Kai ne ka raba ni da farin cikina, kuma kai ne ka shayar da ni gubar da baƙin cikin da har abada ba zan iya amayar da ita ba. Sai dai ajalina ya zame mini sauƙin ciwon da ta sa mini. Abin da ya sa ka ga na shigo cikin turakarka ina mai murmushi a yau ba komai ba ne.
Face farin ciki bisa sanin cewa gobe zan rabu da ganin wannan fuska taka, kuma ba zan sake ganin ta har sai bayan aƙalla sati 2. Ka sani cewa duk sa'ad da na kalli fuskarka sai na ji kamar baƙin kumurci ne nake kallo. Haka kuma duk sa'ad da ka kwanta da ni nakan ji mugun baƙin ciki tamkar na kashe kaina. Saboda ba masoyina Hailor ba ne yake amfani da wannan kyakkyawan jiki nawa ba. Yanzu na kawo maka kaina ne gare ka domin ka more iya son ranka, saboda kwanaki 14 masu zuwa a mafarki jikin nawa zai zama na masoyina wanda ka datsa rayuwarsa ka mayar da ɗansa maraya. Ko da Shadila ta zo nan a zancenta, sai zuciyar Sarki Shardas ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Jikinsa ya kama tsuma, ya ɗaga hannu da nufin ya shara wa Shadila mari, amma sai ya kasa saboda tsoron kada ya mare ta. Hulkas ya farka daga bacci ya gane abin da ya faru tsakaninsu. Ko da Shadila ta ga Sarki Shardas ya kasa maranta, sai ta sake bushewa da dariya a karo na biyu ba tare da ta ce da shi uffan ba. Sai ta sa hannayenta biyu ta ɗauki ɗanta Hulkas ta rungume shi a ƙirjinta, ta juya ta fice daga cikin turakar. Shi kuwa Sarki Shardas sai bi ta da kallo kawai cikin tsananin takaici da baƙin ciki. Fuskarsa na yin gatsini, yana jin kamar ya zara takobi ya je ya sare ta. Gari na wayewa sosai sai Sarki Shardas ya kirawo mataimakin sarkin yaƙin ƙasar wanda ake kira da suna Marzanu. Ya dube shi ce, "Ina son ka zaɓo zaƙwaƙuran dakaru mutum 2,000 daga cikin manyan dakarunmu, ka yi musu jagora a cikin rakiyar matata da ɗana Yarima Hulkas zuwa birnin Istanbul. Ka yi sanin cewa zan ba ku guzuri isasshe, kuma zan ba ku kuɗaɗe masu yawan gaske domin ku kawai da dukkan buƙatunku. Amma ku sani cewa idan kuka dawo daga birnin Istanbul na ga ƙwarzane guda ɗaya a jikin matata ko ɗana, ko kuma kuka dawo mini da su babu lafiya ko babu rai, a bakacin rayukan iyalanku da kanku." Kurji wannan batu sai Sadauki Marzanu ya rasu ne ce, "An gama, ya shugabana." Nan take Marzanu ya juya da sauri ya nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar domin ya haɗo kan dakarun da ya ce su yi masa rakiya a cikin wannan gagarumar tafiyar mai haɗari. Kafin ranar ta take, tuni kowa ya gama kimtsawa daga cikin jama'ar da za su yi wannan tafiya. Shadila da Yarima Hulkas kuwa sai suka caɓa ado mai ɗaukar hankali suka shiga cikin keken dokin sarauta. Sarauki Marzanu da sauran dakaru kuwa suka hau dawakai cikin gagarumar shigar yaƙi suka sa keken dokin a tsakiya. Sai kuma kuyangi guda uku kacal aka tanada domin su yi wa Shadila da Hulkas hidima a cikin wannan tafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba wannan zuga ta kama hanyar fita daga cikin gidan sarautar. Abin da ya ɗaure wa Yarima Hulkas kai shine rashin ganin Sarki Shardas a wannan safiya bare su yi sallama. Har ya buɗe baki zai tambayi Shadila dalilin da ya sa sarki bai zo sun yi bankwana ba. Sai kawai ya hango Sarki Shardas a can saman bene yana ɗaga masa hannu, kuma idanunsa sun ciko da ƙwalla. Nan take zuciyar Yarima Hulkas ta karaya, shi ma ya ja hawaye ya zubo masa. Take ji kamar ya fasa yin wannan tafiya. Kawai sai Hulkas ya daka tsalle ya duro ƙasa daga kan keken dokin ya ruga baya zuwa inda sarki yake can saman bene. Babu shiri mai jan keken dokin ya ja linzami ya tsaida shi. Ita ma Shadila sai ta duro daga cikin keken dokin a ɗimauce don a zatanta wani mugun abu ne ya faru. Amma sai ta ga ashe Yarima ne ya ruga zuwa inda sarki yake. Lokacin da Sarki Shardas ya ga Yarima Hulkas ya rugo zuwa gare shi, sai shi ma ya gangaro da gudu daga saman benen da yake tsaye ya tari Yarima. A tsakiyar filin gidan sarautar suka rungume juna kuma suka kama kuka a lokaci guda saboda baƙin cikin rabuwa. Yarima Hulkas ya daɗa ƙanƙame sarki ya ce, "Ya kai abana, menene dalilin da ya sa ka ƙi zuwa mu yi bankwana tun ɗazu alhalin ka san cewa ina cikin kewarka da tunanin rashinka a kusa da ni?" Sa'ad da Sarki Shardas ya ji wannan batu, sai ya janye jikinsa daga cikin nasa suka fuskanci juna a lokacin da kowannensu ke zubar da hawaye. Sarki Shardas ya numfasa ya ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa ni jarumi ne kuma gwarzon mayaƙi wanda bai taɓa zubar da hawaye ba, komai wuya da azaba, kuma komai farin ciki da baƙin ciki. Tun daga ƙuruciyata kawo zuwa girmana, amma yau gashi kai ka sa ni na zubar da hawaye. Ina mai tabbatar maka da cewa In ban da mahaifiyarka, babu wani mutum ɗaya da na taɓa jin ina son sa 100% a cikin zuciyata sai kai, kuma kai kaɗai ne mutumin da nake jin cewar ba zan iya cutar da shi ba. Bisa duk irin laifin da za ka yi mini, ko da kuwa baƙin cikin abin da ka yi min zai zamo sanadin ajalina. Ko da ji wannan batu, sai Yarima Hulkas ya sake rungume sarki, ya fashe da matsanancin kuka, ya ce, "Ya kai bana, tabbas na san kana ƙaunata fiye da kima, amma ni ina jin kusancinka a raina fiye da kusancin jini da hanta. Ina ji a raina cewar babu kai a wannan duniya ba zan rayu ba, kuma daidai yake da jefa ni cikin kurkukun da babu ci babu sha kuma babu hasken da ma mutum zai iya ganin ko da tafin hannunsa, face matsanancin duhun da ba zai misaltu ba." Ko da jin haka, sai Sarki Shardas ya janye jikinsa daga cikin na Hulkas yana mai zubar da hawaye. Kawai sai ɗaga hannu ya yi wa sarkin yaƙi Marzanu inkiya. Nan take Marzanu ya rugo ya ɗauke Yarima Hulkas ya ruga da shi zuwa bakin keken dokin. Ya sa shi a ciki, ita ma Sharila sai ta koma cikin keken dokin nata ta zauna. Nan take aka sakarwa dawakai linzami. Keken dokin ya yi gaba, su Sadauki Marzanu suka bi keken dokin a baya suna mai yi masa ƙawanya gaba da gefe, ana tabbatar da tsaro. Nan dai Sarki Shardas ya bi su da kallo har sai da suka kule ya daina ganin su, sannan ya juya ya koma cikin gidan sarautar cikin tsananin baƙin cikin rabuwa da Yarima Hulkas. Bai ankara ba sai ji hawaye ya ƙara zubo masa. A wannan lokaci kuma inda yake tsaye akwai dakaru tsaitsaye, kuma ga bayi, barori da kuyangi suna ta kai kawo da hadimomi. Duk wanda ya ga hawaye a idon sarki sai ka ga ya firgice, domin kowa ya san cewa a tarihin rayuwar Sarki Shardas babu wanda ya taɓa ganin hawayensa sai yau. Da yake an san irin shakuwar da ke tsakanin Sarki Shardas da ɗansa Yarima Hulkas, kuma an san cewa yau sun rabu, sai kowa ya gane dalilin zubar da hawayen nasa. Abin da mutane ba su sani ba shine ba na soyayyar Hulkas ba ne kaɗai, har da na takaicin tunanin ainihin alaƙarsa da Hulkas, gami da sanin cewa Hulkas ba jininsa ba ne, da kuma baƙin cikin rashin samun soyayyar Sharila a gare shi. Kai tsaye su Sadauki Marzanu suka tufafi cikin daji, suka yi ta tafiya babu sassauci, babu tsoro ko shakkar wani abu, saboda sun yarda da kansu. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce dole a ce da mijin iya baba. Hakika komai yawan 'yan fashi da shirinsu, idan suka hango yawan runduna ta su Sadauki Marzanu sai kaga sun ɓace daga kan hanyarsu. Ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face kwarjininsu. Kuma ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Ma'ana ai kai da ganin dakarun Marzanu ka san sun cika zaratan jarumai masu tarwatsa maza, domin dukkaninsu sun kasance manya-manya masu ƙirar mutanen farko. Gashi jikinsu a murɗe yake, kuma sun tara ƙwanji da jijiyoyi, kai ka ce da dutse aka yi gaɓoɓin jikin nasu. Irin shigar yaƙin da suka yi kuwa mai ban tsoro ce, domin kowannensu yana ɗauke da miyagun makamin yaƙi irin wanda idanu ba su taɓa gani ba. Kai ba wai 'yan fashi ba, hatta mugayen dabbobin daji da baƙaƙen aljanu waɗanda suka kasance azzalumai suna ganin wannan runduna sai ka ga sun ɓace daga wajen, saboda Boka Barwas ya shirya wannan dakaru tuntuni. Mai tunkararsu sai cikakken shiryayye abin kwatance a duniya. Kwana 3 kacal waɗannan dakaru suka shafe suna tafiya, suka iso birnin Istanbul. Suna shigowa suka iske birnin a cike makil da jama'a. A duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani face kawunan jama'a. Fiye da rabin jama'ar da suke gani baƙi ne waɗanda suka zo halartar gasar jarumtaka. Mafi akasarin baƙin kuwa sarakai ne da attajirai da ‘'ya'yayensu da kuma fatake da shahararrun bokaye. Tabbas gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Lokacin da keken dokin Gimbiya Sharila ya kunna kai cikin birnin, Sadauki Marzanu da dakarunsa na biye da shi. Sai gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka dare suka ba su hanya, kuma kowa ya zuba ido ana kallon su. Aka zama ƙauyawa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin irin dukiyar da aka kashe wajen ƙera keken dokin da Gimbiya Sharila ke ciki da kuma kayan yaƙin da dakarunta ke sanye da su, domin an sanya jarin wani sarkin ne gaba ɗaya. Nan fa sarakuna masu ji da kansu ma suka rinƙa raina kansu, ba su san Sa'ad da suka rinƙa leƙen cikin keken dokin ba domin su ga wanda yake ciki. Amma da yake an saki labulayen keken dokin, damar hakan ba ta samu ba a gunsu. Nan fa aka bi keken dokin a baya ɗu har izuwa ƙofar gidan sarautar birnin. Ana isa sai aka yi cirko-cirko kawai. Sai Sadauki Marzanu ya zaro wata wasiƙa ya bai wa masu gadin gidan sarautar, ya ce su kai wa sarkinsu. Wasiƙar na isa ga Sarki Hulbasu. Yana buɗe ta ya yi arba da hatimin Sarki Shardas. Cikin zumuɗi ya miƙe tsaye zumbur, ya taho da sauri ya zuwa ƙofar gidan sarautar. Ya zo gaban keken doki yana mai cewa, "Lale marhaban da Gimbiya Shadila, matar Sarki Shardas na birnin Romania." Ko da jin wannan batu sai jama'a suka zuba idanu domin su ga Gimbiya Shadila, saboda labarinta ya gama bazuwa a nahiyar gaba ɗaya. Ana ta surutun tsananin kyawunta. Santaleliyar ƙafarta ta fara zurowa ƙasa daga cikin keken dokin tun kafin ma jama'a su ga ragowar jikin nata suka fara gigita da ɗimauta. Ai kuwa tana fitowa gaba ɗayanta aka yi arba da kyakkyawar surar da Allah ya mata. Sai mutane suka kama sammatu, wasu kuwa ba su san sa'ad da suka kama dalalar da yawu ba, tamkar masu hauka sabon shiga. A wannan lokaci Shadila na sanye da wata shuɗiyar doguwar riga ɗamammiya wacce ta bayyana dukkan siffofin jikinta a fili. Wohoho, kyawu kyauta ce daga Allah, mutum ba zai iya baiwa kansa ba. Kai ko namijin da bai cika namiji ba idan ya yi arba da wannan gimbiya a wannan lokaci sai ya zama namiji, domin mace ce doguwa wacce bata kasance siririya ba kuma ba kakkaura ba. Tana da dara-daren idanuwa masu ɗan karen haske da fari. Hancinta dogo ne siriri tamkar fiƙaƙƙen alƙalami, a ƙasansa an dasa mata ɗan ƙaramin baki kamar yankan wuƙa. Cikinta a shamule yake tamkar ba ta taɓa cin komai ba. Ƙugunta mai faɗi ne sosai, ga mazaunai masu tudu. Ƙirjinta a cike yake fal kamar ba ta taɓa shayarwa ba. Gashinta baƙi ne siɗik kuma dogo ya zuba har ƙasan mararta. Sai haske da ƙyalli yake kamar madubi. Tana gama fitowa daga cikin keken dokin sai ga ɗanta Yarima Hulkas shi ma ya fito sanye da korayen tufafi na alfarma irin nasu na sarakai. Shi ma take tsananin kyawunsa ya tafi da hankalin kowa da ke wajen, domin albasa ta yi halin ruwa. Cikin farin ciki da girmamawa Shadila ta risina ta gaida Sarki Hulbasu. Har ta buɗe baki za ta ce wani abu sai Sarki Hulbasu ya tari numfashinta ya ce, "Ya ke tauraruwar Sarki Shardas, ai nan ba muhallin yin magana ba ne. Ke ce baƙuwa mafi daraja daga cikin dukkan baƙin da suka shigo wannan birni nawa. Ina tsoron dukkan abin da zai ɓata miki rai ko ya taɓa lafiyarki. Don haka dole ne na ririta ki tamkar rai guda ɗaya. Zai fi kyau mu ƙarasa ku sami hutu da nutsuwa ke da ɗanki Yarima Hulkas." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Hulbasu ya kira sarkin yaƙinsa ya haɗa shi da Sadauki Marzanu ya ce ya je a ba su nasu masaukan. Shi kuma Sarki Hulbasu sai ya juya ya nufi cikin gidan sarautar. Gimbiya Shadila da kuyanginta su uku tare da Yarima Hulkas da ni kaina Jarumi El Najib suka bi bayansu. Ba su yi wata doguwar tafiya ba suka iso turakar Gimbiya Luzuraina, matar Sarki Hulbasu, inda suka iske ta tare da ɗanta Yarima Basmar, wanda shi ma yaro ne ɗan kimanin shekara 9, wato ya girmi Yarima Hulkas tazarar shekara 3. Ko da Yarima Hulkas da Basmar suka yi arba da juna, sai nan take suka ji jininsu ya haɗu, kafin ma Luzuraina ta taso ta tari Gimbiya Shadila. Tuni Basmar ya taso da sauri ya tari Hulkas yana mai miƙa masa hannu domin su gaisa. Ba tare da shakkar komai ba kuwa, Hulkas ya baiwa Basmar hannu suka gaisa. Basmar ya gabatar da kansa a gare shi. A sannan ne Sarki Hulbasu ya gabatar da Gimbiya Shadila a wajen matarsa, suka rungume juna cikin farin ciki. Nan take Sarki Hulbasu ya juya ya fito daga cikin turakar. Ita kuwa Luzera ta karɓi Shadila hannu biyu cikin matuƙar farin ciki kamar ta ga ‘'yar uwarta ta jini wadda suka daɗe ba su haɗu ba. Nan nan ta sa aka kawo musu abinci da abin sha na alfarma suka ci suka ture. Waɗannan kuyangi guda uku na Gimbiya sai ‘'yan uwansu kuyangi suka janye su suka fice da su suka tafi da su zuwa nasu ɓangaren.
Ko da aka fara cin abincin, sai Yarima Basmar ya kama hannun Yarima Hulkas ya ja shi suka fice daga cikin turakar Luzuraina. Yana mai cewa da umman tasa, "Za mu yi tattaki domin na nuna masa cikin gidan nan." Cikin daga murya Luzuraina ta ce da Basmar, "Lallai kada ka fice daga cikin harabata, domin sarki ya gargaɗe ni akan na kula da abokinka sosai." Ko sauraronta Basmar bai ba, ya ci gaba da jan Hulkas da gudu suka nausa cikin harabar gidan. Ba su tsaya a ko'ina ba sai da suka je wani babban fili wanda aka ƙawata shi da shuke-shuke, furanni kala-kala, kuma aka shirya kayan hutu na wasa a wajen kamar su lilo, dawakan katako da waɗansu irin gadaje na wasan yara. Da zuwansu wannan wuri wanda aka ƙirƙire shi musamman saboda Yarima Basmar, sai wajen ya burge Yarima Hulkas da ni kaina jarumi El Najib. Suka hau lilo suna shela kansu suna ta ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Daga can sai Yarima Basmar ya dubi Hulkas a lokacin da ya tsaida lilonsa cak, ya ce, "Ya kai Hulkas, kai sani cewa kai ne abokina na farko a duniya, kuma na lura cewa kai ma ni ne abokinka na farko." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Yarima Hulkas, ya dubi Basmar ya ce, "Kai kuwa yaya aka yi ka gane haka?" Basmar ya yi murmushi ce, "Ai na lura ne da duk irin yanayinka kuma da irin tsananin farin cikin da kake ciki a yau, wanda ke nuni da cewar baka taɓa samun sakewa ba irin na yau." Sa'ad da Hulkas ya ji haka sai ya ajiye zuciya cikin alamun takaici ce, "Ai ni nan da kake gani na, in ban da albarkacin wannan tafiya da muka yi zuwa wannan gari naku, ban taɓa fita daga cikin gidan sarautar mu ba. Saboda mahaifina baya son na je ko ina, dare da rana muna tare, babu abin da yake raba mu saboda tsananin shaƙuwar da ke tsakaninmu." Ko da ji wannan batu sai Yarima Basmar ya cika da tsananin mamaki ce, "Ai kuwa rayuwarka da tawa ta zo kusan iri ɗaya, domin ni ma haka mahaifina ya kafa min takunkumin fita, baya bari na je ko ina, amma sai da na shammace shi ya zama cewa ina shiga har cikin gari ba tare da kowa ya sani ba. A yanzu haka ma akwai wata jarumar yarinyar da na haɗu da ita wacce ta yi matuƙar burge ni kuma ta bani tsoro, domin ban taɓa ganin ƙaramar yarinya mai jarumtaka kamar ta ba. Don a gabana ta yi gumurzu da ƙarti 10 duk ta bazar da su a ƙasa da ƙarfin damtsanta ba makami. Ina mai tabbatar maka da cewar shekarunta ba za su fi namu ba, wato ina nufin sa'ar mu ce." Ko da Yarima Basmar ya zo nan a zancensa sai Hulkas ya bushe da dariya ya ce, "Haba ya kai abokina, wannan kuma wace irin tatsuniya ce haka ka zo min da ita? Ai wannan kawai almara ce ka zo min da ita, sai dai idan harkar tsafi ce, amma ba zahiri ba." Ko da jin haka sai Yarima Basmar ya kama yin rantse-rantse yana cewa lallai al'amarin wannan yarinya ba tsafi ba ne. Yarima Hulkas ya ce, "Idan har kana son na yadda da wannan labari da ka bani, sai dai ka kai ni na ga yarinyar a zahiri da idanuna. Yanzu ta yaya kake ganin za mu iya fita daga cikin gidan sarautar nan taku har mu shiga cikin gari? Mu je ka kai ni inda wannan yarinya take." Sa da Yarima Basmar ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ce, "Ai wannan mai sauƙi ne kamar cire silin gashi daga cikin tandun mai, muddin za ka iya yin duk abin da zan yi." Hulkas ya ce, "Ai yanzu tuni zuciyata ta kwaɗaitu da son ganin wannan yarinya da ka bani labarinta, kuma raina ya ƙagu da mu tafi can inda take, saboda a rayuwata babu abin da nake so sama da jarumtaka da iya yaƙi. Gashi kuma ko sau ɗaya ban taɓa jarraba yin su ba. Kai, in dai wannan labari da ka bani gaskiya ne, zan iya biyan wannan yarinya dinari 1000 domin ta koya mini yaƙi da jarumtaka. Ina mai roƙonka da ka tashi mu hanzarta shiga cikin wannan gari naku." Ko da jin haka sai Yarima Basmar ya kama hannun Yarima Hulkas suka duro ƙasa tare daga kan lilon suka ruga zuwa wani ɓangare daban da ke gidan. Sai da suka yi gudu na tsawon 'yan daƙiƙu masu yawa sannan suka iso ƙarshen gidan sarauta, suka shiga cikin wani kwararo wanda ya kai su inda matattakalar shaddar gidan sarautar take. Da zuwa suka iske waɗansu wulaƙantattun bayi suna ta ɗebo kashi suna loda shi cikin wani amalanke. Ko da bayan suka ga shigowar Yarima Basmar tare da Hulkas, sai bayan suka zube ƙasa gaba ɗayansu suka gaida Basmar. A lokacin da ɗoyin kashin ya ishi Hulkas, ya kama kau da kai yana toshe hancinsa. Shi kuwa Basmar ko kaɗan bai damu ba, ga dukkan alamu ma ya saba da zuwa wajen. Basmar ya dubi shugabannin bayin ya ce, Yau mu biyu ne, ni da abokina, ina son ku fitar da mu zuwa cikin gari kamar yadda kuka saba a sirrance. Ko da jin haka sai shugaban ya yi dariya ya ce, "An gama ya shugabana, ba mu ladan aikinmu kamar yadda ka saba." Cikin alamun damuwa Yarima Basmar ya ce, "Yau na sha'afa ban taho da shiri ba, amma ai ka san ba zan yi muku wasa ba. Gobe zan ba ku ladan ku." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka jiyo takun sawun dakarun da ke kula da su. Cikin hanzari bayan suka ɓoye su Yarima Hulkas a ƙarƙashin amalanken da suka loda kashin. Faruwar hakan ke da wuya sai ga waɗansu dakaru sun shigo wajen riƙe da bulalai, da shigarsu sai suka tsaya a gaban amalanken daidai inda su Yarima Basmar suke. Har ɗaya daga cikinsu ya taki ɗan yatsan Hulkas guda da ƙaton takalminsa. Har Hulkas zai yi ihu sai Yarima Basmar da ni kaina jarumi El Najib muka yi sauri muka toshe masa baki da tafin hannunmu. Ɗaya daga cikin dakarun ya dubi shugabannin bayan ya daka masa tsawa ya ce, "A cikinku waye mai murya irin ta yara? Tabbas daga can nesa na jiyo muryar yaro a nan." Har shugaban bayan ya buɗi baki zai ce wani abu, sai wani daga cikin yaransa ya tari numfashinsa ya yi magana da ƙaramar murya iri ɗaya sak da ta Yarima Basmar. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Ko da jin haka sai dakarun suka ƙyalƙyale da dariya. Wanda ya yi magana da farko ya dubi bawan da ya yi muryar Yarima Basmar ya ce, "Tabbas kana da hikima, wata rana zan gabatar da kai gaban sarki domin ka ɗebe masa kewa." Ko da gama faɗin hakan sai dakarun biyu suka juya suka fice daga cikin wannan kwararo da ake aikin kashi. Fitar suke da wuya sai bayan suka sako buhuhunan da suka ɗura kashi a ciki suka zura Yarima Basmar da Hulkas a kansu suka kulle bakin buhuhunan, amma sai da suka yi dabara suka farka buhun daidai kan fuskokinsu yadda za su iya shaƙar numfashi. Duk da haka sai da Yarima Hulkas ya kama kakarin amai saboda ɗoyin kashi, ga su an lafta waɗansu buhuhunan a samansu, nauyi ya dame su. Nan take Yarima Hulkas ya ji ƙwalla ta cika masa idanu ya ce, "O duniya juyi juyi, kwaɗo ya faɗa ruwan zafi, wai yau ni ne Yarima Hulkas, ni ne a cikin buhun kashi saboda kawai ina son shiga cikin gari na ga bayan al'ajabi." Tabbas neman duniya ba wasa ba ne, kuma ba a samunta cikin sauƙi sai an sha wuya. Yarima Hulkas na cikin yin wannan tunani ne ya ji an ja amalanken da suke kai an yi gaba da su. Nan fa aka yi tafiya da su, ana wucewa ta cikin saƙo-saƙo, lungu-lungu na gidan sarautar, har sai da aka wuce da su a cikin ƙofofi shida. Duk ƙofar da aka zo sai sun tsaya an caje buhuhunan kashin. Wani lokacin ma sai dakaru sun caccaki tsinin takwabi a cikin buhuhuna saboda zargin ko an sato wani abu a ciki. In ba dan Allah ya kiyaye ba da saura ƙiris takwabin wani badakare ta tsire ido guda na Yarima Hulkas. Shi ko Yarima Basmar ma sai da aka ɗan soke shi a kafaɗa. Jini ya tartsuwa, ya ji kamar ya kurma ihu, amma sai ya daure. A haka dai aka samu aka fice da su ba tare da asirinsu ya tonu ba. Kafin a isa bakin kogin garin, Yarima Hulkas ya ji nadama ta zo masa bisa wannan ganganci da suka yi na sai da ransu don kawai suna son su shiga cikin gari. Ana isowa bakin kogin ne aka sauke buhunan da su Yarima Hulkas ke ciki. Ko da aka fito da su aka ga Yarima Basmar ya sami rauni a kafaɗarsa, sai hankalin bayan ya rugunzuma ainun suka firgice. Shi ko Yarima Hulkas yana ganin rauni a kafaɗar Barmas, bai san sa'ad da ya kama rigarsa ya yaga ta ba ya ɗaure Basmar raunin don tsaida jini ba. Cikin ruɗewa Hulkas ya dubi Barmas ya ce, "Ya kai abokina, tun da dai ka sami wannan rauni zai fi kyau mu haƙura mu koma cikin gidan sarauta mu bar ganin wannan jarumar domin mu je a yi maka magani da sauri." Ko da ji wannan batu sai Yarima Barmas ya yi murmushi ya ce, "Ai ni idan na yi gaba bana komawa baya. Idan har muka koma gida ba mu ga wannan yarinyar ba, ai mun sha wahalar banza kenan, mun sayar da rayuwarmu a wofi. Tun da dai kai ka tsayar da jinin da ke zuba a jikina, babu komai, zan iya gabatar da abin da muka fito yi lafiya mu kammala. Yanzu sai mu shiga cikin kogin nan mu wanke kashin da ke jikinmu don kada mu je wajenta muna wari." Nan take Yarima Basmar ya sallami bayan akan cewa idan sun kawo sawun ƙarshe na kashin su yi tafiyar, kada su yi shakkar komai.
Don haka suka saba yi da shi, domin shi ne san dabarar da yake yi yake komawa cikin gidan sarauta ba tare da an gan shi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, Yarima Barmas da Yarima Hulkas suka kwaɓe kayan jikinsu suka yi tumbur. Sai da suka wanke kayan nasu tas, sannan suka fito suka shanya su a kan wata bishiya, suka sake komawa cikin gefen kogin suka kama wanka. A wannan lokaci ne Yarima Hulkas ya tsinci kansa a cikin wani irin nishaɗi wanda bai taɓa jinsa ba na farin ciki, walwala da annashuwa. Abin da ya fi burge shi shine ganin yadda yau ya sami ‘'yancin kansa har yake yi wa kansa wanka da wanki, alhalin bai taɓa yi wa kansa wata hidima ba, sai dai a yi masa. Sai da kayan da suka shanya suka bushe, sannan suka fito daga cikin kogin suka je suka sanya kayan nasu, sannan Yarima Basmar ya wuce gaba. Hulkas na biye da shi suka nufi wata siririyar hanya wacce za ta kai su cikin gari. A wannan lokacin yammaci ne mai ɗauke da yanayi mai kyau da daɗi, domin wata irin iska ce mai sanyi ke kaɗawa. Kafin su iso cikin garin, sai Yarima Basmar da Yarima Hulkas suka rufe fuskokinsu da rawaninsu, ya zamana cewa idanunsu kaɗai ake gani don kada a shaida su. Haka dai suka ci gaba da tafiya suna ratsawa ta cikin unguwanni har suka iso wata anguwa da ke can ƙarshen gari, kuma suka tunkari gida na ƙarshe a unguwar wanda shine mafi muni da ƙasƙanci. Da ganin gidan ka san cewa na talakawa ne fitik marasa gata ko kuma baƙo wanda bai kasance ɗan gari ba, saboda an gina gidan ne da katako ko kyakkyawan tsari bai yi ba. Tun daga nesa su Yarima Hulkas suka hango wani mutum mai kwarjini zaune a ƙofar gidan. Fuskarsa cike da ƙasumba, amma kuma hannunsa guda na hagu a yanke yake, sannan ƙafarsa guda a lanƙwashe take, sai da sanda yake dogarawa. Mutumin na tsaye a can gefe ɗaya yana kallon waɗansu tsuntsaye da ke ta wasa a kan wata bishiya. Sai ga matarsa wata ‘yar kyakkyawar mace, ‘yar kimanin shekaru 30 da ɗoriya, wacce ba za ta fi sa'ar Gimbiya Shadila ba. Ta fito daga cikin gidan ɗauke da kofin shayi, ta nufi mijin nata. A daidai wannan lokaci ne mijin matar ya hango su Yarima Hulkas sun durfafo shi, shi da matar tasa. Sai suka ƙura wa su Yarima Hulkas idanu kawai a cikin sanyin jiki da mamaki. Dama a wannan lokaci su Yarima Basmar sun cire rawanin da ya rufe fuskokinsu, kyawunsu da kwarjininsu irin na ‘ya'yan sarakai ya bayyana a fili ƙururu. Bisa mamaki sai Yarima Hulkas ya ga mijin matar ya ƙura musu idanu ko ƙiftawar baya yi. Ko da suka iso dab da su, sai Yarima Basmar ya risina a cikin biyayya ya gaishe da mutumin da matarsa, sannan ya gabatar da kansa ya ce, "Ni ne Yarima Basmar, ɗan sarkin garin nan, wannan kuma abokina ne sunansa Hulkas. Mun zo ne wajen ‘yarka Siyama domin mu ga baiwar da take da ita ta jarumtaka da iya yaƙi, saboda abokina bai amince tana da wannan baiwar ba a sa'ad da na ba shi labarinta." Ko da Yarima Basmar ya zo nan a zancensa, sai mutumin da matarsa suka dubi junansu suka yi murmushi, sannan mutumin ya dubi Basmar ya ce, "Hakika wannan abokin naka zai sha mamaki kuwa, domin a yanzu haka ma tuni Siyama ta shiga gasar jarumtakar da za a yi a fadar mahaifinka, wacce za a fara gabatar da ita gobe, kuma ina sa ran cewa ita ce za ta karɓi kambun wannan gasa." Ko da ji wannan batu sai Yarima Hulkas ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Haba, ai wannan almara ce, ya za a yi ƙaramar yarinya wacce aka ce ba ta fi sa'ata ba za ta shiga wannan gasa, wacce manyan mutane za su yi, kuma jarumai na daga sassa daban-daban na duniya, har a ce za ta lashe gasar?" Ko da wannan batu sai ran mahaifin Siyama ya ɓaci, ya murtuƙe fuskarsa, nan take cikin fushi ya ƙwala wa Siyama kira. Ita kuwa sai ga ta ta fito daga cikin gidan a cikin shigar yaƙi. Siyama ta kasance kyakkyawar yarinya ta gaban kwatance, duk da cewar yarinya ce 'yar shekara 6, sai mutum ya yi zaton ta kai shekaru 10 saboda ta kasance doguwar gaske. Sai mutum ya dubi fuskarta sannan zai gane cewa yarinya ce. Tana da cikakkiyar sura da zati irin na cikakkun mata ababen kwatance. Ko da Yarima Hulkas ya yi arba da Siyama, sai ji nan take ya kamu da tsananin ƙaunarta, amma da ya ga ta kalle shi tana mai gabza masa harara, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya baibaye shi, ya ji kamar ya ruga da gudu saboda kwarjininta. Siyama ta ƙaraso gaban iyayenta, ta rusuna a gare su tana mai amsa kira.
Kawai sai mahaifin nata ya ɗaga sandar da ke hannunsa, da hannun nasa lafiyayyen ya yi nuni a gare ta. Ko daga nan haka sai Siyama ta zara takobinta ta ƙwala ihu, sannan ta daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo ta, ta faɗa kansa. Suka rugunzume da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro ga dukkan mai kallo. Nan fa duk su biyun suka wanzu suna masu kai wa junansu mugayen hare-hare cikin baƙin zafin nama. Duk sa'ad da takwabin Siyama ta haɗu da sandar mahaifinta, sai dai ka ji ƙal sautin haɗuwar ƙarafa game da tartsatsin wuta na tashi. Tun da Yarima Basmar da Hulkas suke ganin gumurzu mazaje masu tsananin zafin nama da jaruntaka, ba su taɓa ganin kamar Siyama da mahaifinta ba, da kwatanta ta ba zai yiwu ba, sai dai abin da idanu suka gani. Babu wani jarumi da ya taɓa faɗo wa Yarima Hulkas a rai da ya ga jarumtakar Siyama, sai mahaifinsa Sarki Shardas. Hulkas ya numfasa sannan ya ce a cikin zuciyarsa, babu wani jarumin da zai iya fafatawa da waɗannan mutumin ko ‘yarsa Siyama ya samu galaba a kansu face mahaifinsa Sarki Shardas. Kash, ina ma tare da sarki muka yi wannan tafiya, da ya ga waɗannan jarumai masu ban al'ajabi da idanunsa. Yanzu dama ashe wannan duniya akwai irin waɗannan jarumai. Sai da Siyama da mahaifinta suka shafe sa'a 1.5 suna fafatawa, amma ɗayansu bai samu nasarar ko da ƙwarzanar jikin ɗayan ba. Duk da cewar suna yaƙin ne a fusace da dukkan ƙarfinsu da iyakar ƙwarewarsu tamkar abokan gaba masu neman hallaka juna. Ko da suka ga sun kasa cutar da junansu da makami, sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki da kallon junansu tamkar zakaru, kuma suna murmushi. Shi dai mahaifin Siyama murmushin da yake yi ba na komai ba ne face na farin ciki bisa ganin abin da ya koya wa ‘yar tasa ta ƙware a kansa ainun, har ma ta fi shi ƙwarewar a matsayinta na ‘ya mace. Ai dama an ce kyan ɗa ya gaji ubansa, kuma barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Babban abin da ya ɗaure wa su Yarima Hulkas kai shi ne ganin yadda mahaifin Siyama ya iya yin wannan baƙin gumurzu alhalin ya kasance mai hannu ɗaya kuma gurgun da yake dogara sanda. Kwatsam sai Siyama da mahaifinta suka ajiye makamansu a ƙasa gefe ɗaya, wato shi ya ajiye sandar ƙarfen da ke hannunsa, ita kuma ta ajiye takwabinta. Faruwar hakan ke da wuya sai suka yi alkafira a ƙasa suka afka juna, suka ci gaba da kai wa juna naushi da bugu hannu da ƙafa. Sai gashi Siyama tana shanye naushi da bugu kai ka ce wata ƙatuwar namiji ce ba mace ba, kuma yarinya ƙarama 'yar shekara 7. Tabbas horon da Siyama ta samu za ta iya gumurzu a tsakiyar miliyoyin dakarun yaƙi ma, kuma ta daɗe tana fafatawa tana mai taka rawar gani. A wannan faɗan hannu ma sai da Siyama da mahaifinta suka shafe kusan sa'a 2. Gashi dai sun haɗa wa junansu jini da majina kuma sun gaji likis, amma saboda tsananin juriya da naci da dakakkiyar zuciya sun ƙi su daina faɗa. Ko da matar mahaifin Siyama ta ga abin ya wuce gona da iri, sai ta ruga ta shiga tsakiyarsu ta tsaida faɗan. A sannan ne Siyama da mahaifinta suka zube ƙasa suna haki da dariya. Daga can mahaifin Siyama ya ɗago kai ya dubi Yarima Hulkas ya ce, shin yanzu ka gamsu kuma ka yarda cewar ‘yata za ta iya shiga wannan gasar jarumtaka da za a yi a fadar birnin nan? Ko da wannan tambaya sai Yarima Hulkas ya yi murmushi ce, tabbas na gamsu kuma na yarda 100% za ta iya, ya kai Abul Siyama. Idan ba za ka damu ba, ina son na nemi wata alfarma guda a wajenka. Cikin mamaki mahaifin Siyama ya ce, yaro, ina sauraron ka, faɗi tambayar ka na ji, in dai na sani zan baka amsar ta. Hulkas ya yi gyaran murya ya ce, ina son ka bani takaitaccen tarihin rayuwarka, sannan ina son na sani shin wannan lalura da na ganka da ita ta rashin hannu da ƙafa ɗaya ta same ka ne da girmanka ko kuwa a haka aka haife ka? Kai mutumin wace ƙasa ne kuma ya aka yi ka zo nan birnin? Domin ga dukkan alamu kai baƙo ne a garin nan, bisa lura da yanayin gidanka da na gani wanda ya bambanta da dukkan gidajen birnin nan. Lokacin da Yarima Hulkas ya zo nan a zancensa, sai jikin mahaifin Siyama ya yi sanyi, ya shiru ya sunkuyi da kansa ƙas don hawaye ne ya suɓuto masa. Kawai sai ya shiru bai ce komai ba. Carab sai matarsa wato Ummul Siyama ta dubi Yarima Hulkas ta ce, ka tambayi mijina Tambayoyin da idan ya tuno amsarsu yake shiga cikin tsananin baƙin ciki mara misaltuwa. Lallai a yanzu ba za ka sami amsar waɗannan tambayoyi ba, sai dai wani karon. Ko da jin haka sai Yarima Hulkas da Basmar suka ji sun kamu da tsananin tausayin mahaifin Siyama. Nan take Hulkas ya tako ƙafafunsa ya zo har gaban mahaifin Siyama, ya dafa kafaɗarsa ta dama da tafin hannunsa ya ce, "Ka gafarce ni ya kai Abul Siyama. Inda na san cewa tambayoyina a gare ka za su sosa maka zuciya su tuno maka da wani abin damuwa, da ba zan gabatar da su ba a gare ka ba. Mun bar ku lafiya, sai gobe a filin fada za mu haɗu idan kun zo filin gasar jarumtaka." Ko da gama faɗin hakan sai Hulkas ya juya da nufin ya kama hannun Barmas su tafi, amma sai ji Abul Siyama ya dafa kafaɗarsa. Cikin mamaki Hulkas ya juyo suka fuskanci juna. Ya ga Abul Siyama yana yi masa wani irin kallo mai nuna alamun kamar ya san shi, kuma akwai alamun ɗumbin magana a zuciyarsa, wacce ya kasa amayar da ita daga bakinsa. Har Abul Siyama ya buɗe baki zai ce da shi wani abu, sai kuma ya kasa ya ce, "Yaro, mun gode bisa ziyartar da kuka kawo mana, amma ni ma ina roƙon alfarma guda ɗaya a wajenku, amma ba ta komai ba ce, face ina son kada ku sake zuwa nan wajenmu, domin a duk sa'ad da na kalli fuskarka ina fama wani mugun rauni da ke cikin ƙahon zuciyata. Abu na biyu kuma ina roƙonka da kada ka bayar da labarina ko na ‘yata ga waninku, saboda wani babban sirri ne na rayuwarmu. Har sai bayan an kammala gasar jarumtakar da ake yi a garin nan." Ko da gama faɗin hakan sai Abul Siyama ya dafa kafaɗar matarsa. Ita kuma Siyama sai ta tallafo ƙugunsa suka taimaka masa suka juya suka nufi cikin wannan gida nasu na katako. Ko da suka iso dab da bakin ƙofar gida za su shiga, sai Abul Siyama ya juyo ya yi wa Hulkas wani irin kallo, idanunsa cike da ƙwalla. Take Hulkas ya ji tsigar jikinsa gaba ɗaya ta tashi, kuma ƙaunar Abul Siyama ta ƙara shigarsa, tamkar dama can sun kasance ‘yan uwan juna. Nan fa Yarima Hulkas ya kasa motsawa, kuma ya ji kamar ya ce wa Yarima Basmar ya bar shi ya kwana a nan gidan su Siyama, domin jiya babu abin da yake so sama da kasancewa tare da su. Kawai sai Hulkas ya bi su da kallo har suka kulle a cikin gidan. Ko daga naka sai Yarima Basmar ya rugo ya kama hannun Yarima Hulkas ya ja shi da gudu suka bi hanyar da za ta mayar da su can gidan sarautar. Maimakon su wuce kai tsaye zuwa gidan sarautar, sai Yarima Basmar ya kai su gidan wani ɗan kasuwa mai suna Abul Yazim, wanda kullum sai ya kai wa Sarki Hulbasu tulunan ruwan giyar da yake sha gami da ruwan inibi. Sarki Hulbasu ya aminta 100% da attajiri Abul Yamzin, don haka ko caje tulunan giyarsa da na inibi ba a yi a duk sa'ad da ya shige da su cikin gidan sarautar. Tsakanin Yarima Basmar da attajiri Abul Yamzin akwai kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna, don haka sun san sirrin junansu sosai. Da zuwan Yarima Basmar da Hulkas cikin gidan attajiri, sai aka sanya su a cikin manyan tuluna guda biyu, waɗanda babu komai a cikinsu. Aka haɗa da waɗanda ke ɗauke da ruwan giya guda 10 da na ruwan inabi guda 10, aka zuba su a cikin wani amalanke. Aka tura aka tafi da su gidan sarki. A can gidan sarki kuwa hankalin Gimbiya Sharila da na Luzraina ya tashi ainun domin ganin cewa tun da su Yarima suka fita ba su dawo ba har bayan tsawon sa'a 3. Nan da nan aka baza dakaru na gidan ana neman su. Ko da aka duba ko'ina ba a gansu ba, sai hankalin su Shadila ya sake tashi. Suna shirin su tura a je a sanar da Sarki Hulbasu kenan. Sai ga Yarima Hulkas da Basmar sun shigo cikin turakar. Ko daga nan su sai Sharila ta ruga zuwa ga Yarima Hulkas. Ta rungume shi, daga nan ta ja shi zuwa cikin ɗakin baccinta da aka bata, ta kulle ƙofar, ta dube shi cikin fushi da matuƙar damuwa ta ce, "Ina kuka je kuka ɓuya haka har kuka yi matuƙar tayar mana da hankali?" Ko da ji wannan tambaya sai Yarima Hulkas ya sunkuyi da kansa ƙas, ya tuna cewa shi fa a rayuwarsa bai taɓa yin ƙarya ba, don haka take ya yanke hukuncin ya sanar da ita gaskiyar duk abin da ya faru. Tun daga lokacin da suka je ɓangaren da ake aikin kashin gidan kawo sa'ad da aka kai su bakin kogi suka yi wanka, sannan suka wuce gidan su Siyama.
Hatta kamannin Siyama da na mahaifinta da na babarta sai da ya zayyane mata, har da ma irin tsananin jarumtakar baban Siyama a matsayinsa na musaki mai hannu ɗaya da ƙafa ɗaya sai da ya shaida mata. Ko da Sharila ta ji siffofin baban Siyama da yadda yake yaƙinsa, sai nan take zuciyarta ta kama bugawa da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tunowa da tsohon masoyinta Hailur, wato mahaifin Hulkas na gaskiya. Domin shi ne kaɗai yake da siffa da sura irin wacce Hulkas ya shaida mata yanzu, kuma shi ne kaɗai mutumin da ta san cewa yana irin salon yaƙin da aka faɗa. Cikin firgici da razana, Sharila ta miƙe tsaye zumbur, ta kama kafaɗun Hulkas ta girgiza da ƙarfi, ta ce, "A ina ka ga wannan jarumi mahaifin Siyama, ya za a yi ka kai ni inda yake na gan shi?" Cikin alamun matuƙar mamaki, Yarima Hulkas ya dubi Sharila ya ce, "Ya ke Umina, shin kin san wannan mutum ne ko kun taɓa jin labarinsa ne a wajen wani ba ni ba?" Ko da jin haka sai Sharila ta tuno da gargaɗin da Shardas ya yi mata akan cewar idan ta kuskura ta shaida wa Hulkas cewar ba shi ne mahaifinsa na gaskiya ba, sai ya kashe ta, ya lalata dukkan rayuwarta. Nan take Sharila ta wayance ta bagarar da maganar, ta nuna wa Hulkas cewar kawai jarumtakar baban Siyama ne ta burge ta. Nan dai ta lallaɓa Hulkas ya je ya kwanta saboda ya mance da komai, ita kuma sai ta juya masa baya a lokacin da hawaye ya zubo mata, ta ce a ranta, duk yadda za a yi sai na yi, na je na ga mahaifin Siyama domin na gani da idona ko tsohon mijina ne ya zama nakasashe. Kai ba zai yiwu ba ma, ya za a ce Hailur yana nan a raye a duniyan nan amma har ya manta da ni, ya yi wani auren har ma ya haifi ‘ya, alhalin yana tsananin ƙaunata fiye da komai a rayuwarsa. To masu sauraro, shin su Sarauniya Larbisa za su sami nasarar samo sauran abokan tafiyarsu? Shin Sharila za ta sami damar zuwa inda mahaifin Siyama yake? Shin zargin da take yi cewar tsohon mijinta ne mahaifin Siyama gaskiya ne? Tsakanin Sarki Shardas da Yarima Hulkas da Jarumi El Najib, waye zai fara mallakar hular Lamsara? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Tsatsuba littafi na huɗu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne da na karanta muku littafin Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Tsatsuba littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.